Ki Mutane da yawa suna ta jira su ji stand ɗinmu akan mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Na Gawuna. To, tunani muke.
Cewar ya dawo jam'iyyar APC.
Muna nan.
Wai ba a san a wanne ɓangare mu muke ba. Sai da ce to ai mutane rashin sani yasa kaza ta kwana kan damin gero. To amma ba za mu jaddada muku aƙida. A madadin ni Comrade Muhammad Tasi'u ɗan baban Gawuna Da Junaidu Aminu Kilishi ɗan sarki.
Ban Gawuna ba. Gaskiya ne.
A matsayar mu shine har yau mu ba mu gamsu da kamun ludayin Injiniya Abba Kabir Yusuf ba.
Wannan
A taƙaice ma har yanzu ba mu tsinci kanmu a cikin farin cikin dan ya da jam'iyyar APC ba. Mun dai san Injiniya Abba Kabir Yusuf ya shigo cikin jam'iyya da take buƙatar ƙari, kuma jam'iyya ta yi cikar kwarin da sai dai Allah ya kiyaye.
Gaskiya.
Asa in ta cika ta cika, ƙarshen abin da zai biyo baya ba lalle ya kyau ba.
Take.
To a matsayina da ni da Junaidu Aminu Kilishi da mutane kimanin zunzurutu mutum sama da 800,000 Kusan mutane 900,000, al'ummar jihar Kano masu mutunci da daraja da kima da mutuntaka, wanda suka fito tsayin daka suka zaɓi Gawuna Garo A zaɓen da ya gabata.
Da wani abu ba. a zaɓen da ya gabata.
Har a wannan lokacin muke da tabbaci da yaƙini bayan zuwa kotu na cewar lallai Injiniya Abba Kabir Yusuf bai ma ci zaɓe ba.
Har yau kuma muna
Dan nan ƙuri'a aka yi. To har yanzu muna kan wannan matakin. Kuma ba da bayan haka, har yanzu da ni Kwamaran Muhammad Tasiu ɗan baban Gawuna da Junaidu Aminu Kilishi ba ma tare da Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Gaskiya Sai mun
Ba mu da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da Injiniya Abba Kabir Yusuf. Muna nan kuma muna nazari mu ga me ya dace, me ya kamata mu yi a wannan shigowa ta Injiniya Abba Kabir Yusuf cikin jam'iyyar APC.
Shi ma a matsayin
Amma ina mai baku tabbaci da yaƙinin mu matsayar mu tana ga wayannan al'umma wanda suka fito kwansu da kwarkwata suka zaɓi jam'iyyar APC. Mu su muke tare da su, su ne matsayar mu kuma su ne ra'ayin nan mutanen. Su suka kwarara mana gwiwa a mataki na social media har muka kawo wannan matsayin. Da haka ya zama dole mu girmama ra'ayin wayannan mutanen, ya zama dole mu mutunta al'amarin wayannan mutanen. Saboda haka matsayar mu tana ga wayannan mutane masu daraja da suka fito kwansu da kwarkwata suka zaɓi Gawuna Garo. Jama'a, kuma muna ƙara kare haƙƙin mutane 'yan filin Idi da aka tarwatsa musu shago. Shi ma sai mun ji yaya matsayar take, sai mun ji ya aka yi aka haihu a ragaya. Muna kallon wannan al'amuran domin tausayin su yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Da 'yan Hajj Camp da aka rushe musu shaguna, da mutanen da suka karɓi hayar shaguna aka fasa aka ebe musu dukiya, da mutanen da aka je filin Daula aka rushe musu dukiyoyi, da 'yan kasuwar jihar Kano da aka kuntata su, da malaman jihar Kano da ake wulaƙanta su, ake cin zarafin su. Ina mai baku tabbaci da yaƙinin ba lokaci ne cikin gaggawa mu ce kawai mun bi Abba Kabir Yusuf ba, sai mun ji ya wannan makomar ma'aikata ma da aka kore su dubunnan dubantawa.
Daga ƙarshe, ya kamata mutane su sani mu 'yancin yana da matuƙar tsada. 'Yancinmu kuma a wajenmu abin karewa ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka 'yancinmu bai yi arhadda kawai gwamna zai gama wancan ta'adin da shi da waɗanda duk suka saka shi ba, ya fito kawai ya ce mana ai sa shi aka yi ko kuma a idansa ne da a rufe waye. A muna so mu ga kamun ludayin gwamna ne a yanzu tukunna.
Mu ga yaya al'amarin Kawai shikenan.
Yaya al'amarin yake. Bai ma fara ba, mu auna.
Ba abin nufi haka kawai haka siddaran. Kawai Injiniya Abba Kabir Yusuf ka shigo jam'iyyar APC kenan, dan baba da Gawuna da Kilishi mu kafe kyamara, a ka shigo na mu baka kariya, bayan mun san irin dankara dankaran zunuban da ka taho da su.
Zai yiwu ba. Mun san irin ta'adin da A a a.
To mu fa bakin mu har yanzu bai mutu ba, kuma muna kan kadami. Ina mai baku tabbaci da yaƙinin yadda kuka san mu a jiya, muna nan a yau. Saboda haka wasa farin girki ba a ma fara ba. Saboda haka mai rai zai sha kallo. Kuma za a kafta, kuma za a gane suwa ke kan gaskiya da gaskiya, za a gane 'yan ƙaryar aƙida, za a gane 'yan ƙarya.
Wannan shi
Kuma za mu tabbatar da duniya su ta tabbatar wai suwaye masu amana, suwaye kuma 'ya'yan kunama, suwaye ba su san halacci ba, suwaye ba su san me ake kira da amana ba. Lokaci ne wannan, lokaci ne na political revolution.
Political revolution.